Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Girki Adon Mace, shirin da gidan talabijin na Afirka TV 3 suka ɗauki nauyin kawo masu sauraro. Tare da ni Ahmad Kai Ba Hula. Kamar kullum, yau ma muna tafe da wani shahararren girki irin na ƙasashen ƙetare, wato girki ne na shinkafa wanda ake kira da cilantro rice ko kuma rice cilantro. Cilantro rice girki ne wanda ake yi da shinkafa da kuma ganyen cilantro. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan girki zai kaya. To, shi dai wannan girki na cilantro rice ko kuma rice cilantro, idan uwar gida za ta yi shi tana buƙatar ganyen cilantro ɗan matsakaici kamar haka, za ka iya cewa bunch a turanci. Sannan tana buƙatar shinkafa aƙalla kofi 2. Sannan tana buƙatar ruwa aƙalla kofi 4. Sannan tana buƙatar tsinken cinnamon ƙwara ɗaya. Sannan tana buƙatar ɗan mai da za a zuba a cikin wannan shinkafa. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin ya wannan shinkafa za ta kasance. To da farko za mu samo, bayan mun samu ganyen cilantro ɗinmu mun wanke shi, mun tsitstsince dattin da yake ciki, to sai mu kawo wuƙa sai mu yayyanka shi ƙanana ƙanana, ma'ana za mu yi chopping ɗin shi kenan. A yayin da uwar gida take yanka wannan, dama shinkafarta tana kan wuta, zuwa wannan lokacin ta kai ga dahuwa. Saboda haka sai mu buɗe domin tabbatarwa da kuma sauke ta daga kan wuta. To yanzu lokaci yayi da za mu duba shinkafanmu mu gani domin tabbatar da ta yi ko ba ta yi ba. Yanzu sai mu kawo mazubi domin mu gauraya ita shinkafar a ciki. Sai mu kawo ganyen cilantro ɗinmu da muka yayyanka sai mu baza a kai. Sai mu gauraya shi.
To masu kallon mu, wannan shine sakamakon girki adon mace na wannan rana. Kamar kullum, yau ma muna tare da wani babban baƙo na musamman. Wannan baƙo ba kowa ba ne illa Malam Usman Abu Suhaib. Malam Usman, in ka shirya ka zo kai mana alƙalanci domin ka gaya masu sauraro wannan ɗanɗano na wannan abinci namu.
Ai kai ba hula irin wani, to ina cokalin, saboda ka san a zaƙe nake wallahi.
Gaskiya ne.
Eh.
Ai na ga alamunka a firgice kake.
To irin wannan abinci a wannan zamanin da ake ciki, shinkafa ga ta nan kamar ta yi magana.
Gaskiya ne.
A gefe ga wani randa bawul na haba.
Ai an yi wa tanadi, an yi wa azumi tanadi.
Kai ba hula. Habawa.
Eh.
Ai da gani a nan wurin an tattala arziki a gurin.
A ƙwarai da gaske.
Cokali nawa za a ɗanɗana?
A'a. To ka san ɗanɗane dai. Eh, ɗanɗane dai baya wuce cokali ɗaya.
Ya zan yi?
Eh, amma idan ya gamsar da kai, na iya ƙyale ka ka ƙara.
Eh. To masha Allah.
Eh.
Bismillah.
Ya naga kana nema ka zama kurma-kurma. Malam Usman.
Kai.
Ɗaya muka yi da kai ba.
Masu kallon sauraron mu. Allah ya ƙara muku arziki. Tare da mu gabaki ɗaya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ubangiji ya sa a sha ruwa lafiya.
Allahumma amin.
Sannan Allah ya ba ma iyayenmu maza da mata abin da za su riƙa ci fiye da wannan cikin rufin asiri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kai ba hula.
Eh.
Allah ƙara ma annabi daraja.
Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wasallama.
Eh, ba za ka cika ni da addu'a ba kuma ka tafi mun da plate, ina kallon ka.
Yanzu zan iya tafiya da shi kenan. Kai ba hula.
Gaya ma gaskiya. Malam Usman.
To bari ƙara na uku in tafi shikenan.
Cokali ɗaya muka yi da kai. Cokali ɗaya muka yi da kai. Wannan na uku za ka ci. Wannan na uku za ka ci ba. Cokali ɗaya muka yi da kai.
Masu kallon sauraro. Ah, kai, Allahu akbar. Kabiran. Alɗanɗani yayi.
Eh, Na yi maka Na yi maka kara ko?
Ɗanɗano ya fito kenan. Eh, Allah saka da alheri. To Allah ba da lada.
Kasancewa ka bako, a sauka lafiya. Allah ya kiyaye hanya. To masu kallon mu da saurare, wannan ya kawo mu ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Za ku iya sauraron mu bayan akwatin talabijin naku, za ku iya sauraron mu kuma a Salam Africa kan mita 104.7 zangon FM a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu da dandalin sada zumunta na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Telegram da kuma WhatsApp. Sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu da ku, nake cewa bisalam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.